Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana Zaharaddin Sani. Na ga wani ƙoƙari da yunkuri da mai girma Dr. Ahmad Gumi, malaminmu, ya yi kwanan nan, shi sa nake son da ya tsokaci akan wannan abin da ya yi. Bidiyo sun yawo da gidajen jaridu da social media duka, gashi nan. Dakta ya yi ƙoƙari, Allah ya saka mai da alkhairi. To, mu dai ƙasar nan dama akwai abubuwan da ya kamata a ce dole, ba wai in aka ce za a dinga yin shiru, wata rana abin ba zai yiwu ba. Wannan zaman da muke mu kanmu a cikin garin nan ba za mu iya shiga wata rana. Ku duba ga irin manya-manyan makaman da ke hannun wayannan Fulani. Mutum ne a cikin daji, ba shi da ilimi, bai je makarantar boko, bai je na islamiyya ba. An tambaye shi ma sallah raka'a nawa ne ma bai sani ba, ya ake yin kaza bai sani ba, ya ake yin bai sani ba, addinin shi ma bai sani ba. To, wani sulhu zaka je kai da wannan mutum? A irin wayannan mutanen ba a sulhu da su. Muna kira da babban murya da gwamnati da ta zauna ta tara ma masana intelligence, su zauna su kalli bidiyon nan, su ga wayannan mutanen wasu irin mutane ne, sannan wasu irin makamai ne a hannunsu. Yana ikirarin cewa an sace musu shanu, suna ɗaukan fansa ne. Me aka wani fansan me za ku ɗauka a mutanen da kuke kashewa a cikin gari? Su suka satan muku shanu? Ai ku iku ne Fulani kuka satan ma junan ku shanu. Ni yanzu ka ban sa guda ɗaya ma, sa guda ɗaya, ban san yadda zan yi in kora sa guda ɗaya daga nan zuwa bakin titi ba. Amma ka ji an ce an sati sa guda 300, an sati sa guda 400, an sati sa guda 500. Yan uwanku ne Fulani suke yin wannan abu. Iku iku ne. In ba Fulani ba, ba wanda ya isa wannan saniya. Ba Fulatani ne kaɗai zai iya satan sa. In ba Fulatani ba, duk Najeriya ba. Ni yanzu ko irin, wallahi ko sa guda ɗaya ban iya kora, wallahi ba zan iya kora ta ba. To gwamnati, ku kalli wayannan mutane. Wayannan mutane a daina ce musu bandit, wayannan mutanen terrorist ne, terrorist ne. Ka duba irin heavy weapons da suke hannunsu, bindigogi na baro helicopter ba, GPMG, banda maganar AK-47, ana maganar GPMG ne suke riƙewa wayannan mutane. To saboda Allah na Annabi, ya za a ce za a je a sulhu da su? Tun ga har an san inda suke wayannan mutane, a je a kama su mana. A tafi a je a kama su. In ba su tsaya a kama su ba, a je a tura sojoji su je su yaƙe su, saboda sun ce su suna da doka tasu, su ma suna da dokar su. An musu abu ne suna ɗaukan fansa. Wannan abin da suke ɗaukan fansa ne. To ta ina aka ce ka ɗauki a Najeriya yanzu, dan mutum ya ma abu kurin, ni ma sai in je in haɗa gang in ce ina ɗaukan fansa ne. Ni ma me na zama kenan? Na zama ɗan dona ne ta'adda kenan. To gwamnati da Allah ta declare wayannan mutanen as wannan ne terrorist, a je a kama su. Ko 'yan Shi'a yanzu da aka kama malamin sa aka tsare, ko 'yan Shi'a ba su da irin wayannan makaman. 'Yan Shi'a ba su da irin wayannan makaman. To amma ka duba Bafulatan da ke cikin daji, bai san komai ba, bai san dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ba, bai san dan Jesus ka yi haƙuri ba, ba ruwan shi ba. Shi kurin kana mai abu yana kama ka. Akwai wani wanda na sani an yi kidnapping din shi kwanan nan, abokin mai shinku, na san shi sosai, har gidan shi na je, mun zauna da shi haka, mun yi hira da shi. Irin wayannan mutanen, makaman da ke hannunsu ba wai makaman wasa ba ne. Yanzu duk da suka gama wuce arewa nan, suka wuce arewa nan, za su shiga kudu ne fa. In suka shiga kudu kuma abin bari ba kyau zai yi ba. Sai ga an zo ana fakewa ana cewa kuma ana rigiman addini. To wayannan Fulanin ba da suke cikin daji, su ba ma sallah suka iya ba, ba sa azumi, ba sa komai. An kakkama su da yawa. Muna jana tambayan wani me farilla alola bai sani ba, sallah raka'a nawa ake azhar, la'asar, magariba, isha bai sani ba. To ya za a je a ce wannan ma za a je a zauna wai da su, a zauna da su a yi musu mene? A tura sojojin sama da na ƙasa su je su gama da su kurin. In ba za su yi saranda, su yi saranda. An ba za su saranda ba, kurin shi kenan. Tun ga har sun zo sun nuna kansu ma, wayan nan is simple ma kenan, za a iya kama su. Ai Kaduna, Zamfara, Sokoto, Minna, Abuja ba irin dajin Maiduguri ba ne. Ai baka ya kai tafiyar minti 30 baka samu gida ko ƙauye ko gari ba. Da Allah da ba a taimake mu, ana zubar da jini a arewacin Najeriya. Gwamnatin nan na Baba Buhari an zaɓe ta ne ba don komai ba sai don ta kawo zaman lafiya a Najeriya fa. Main abin da yasa aka zaɓi gwamnatin nan kenan. To yanzu zaman mutanen ƙauye, zaman lafiya ya gagare su, kuna tunanin cewa nan gaba ba zai shigo cikin gari ba? Wallahi zai shigo.
Saboda bindigogin da mutanen suke da shi ya wuce a ce su riƙe saboda 'yan ƙauye. Wa'annan bindigogin da suke da riƙe a hannunsu, sun riƙe shi ne saboda fa su su shigo cikin gari wata rana fa su buɗe wuta ba. GPMG guda ɗaya ka shigo da shi ka ajiye shi a Kawo, kana cikin gari, ba ƙaramin barna za ka yi ba. Da Allah da Annabi, gwamnati a taimake mu, a taimaki talakawan ƙasar nan. Yanzu ana cikin maganar issue ɗin corona, yara ba sa zuwa makaranta, ba sa waye, kuma ga wayannan bandits ɗin sun takura wa mutane. In banda yanzu ma da na ga 'yan sanda suna ƙoƙari, especially 'yan sanda, 'yan IRT ɗin nan, IRT suna ƙoƙari sosai. Gashi nan hanyar Abuja Kaduna yanzu za a wuce a shiga, ko za ka shiga ko da daddare ne ko da rana za ka wuce. To kaga, to ya kamata a ce wayannan mutanen tun ga har an san base ɗinsu, za a iya zuwa a same su, a ce an zo a sulhu da su. To da Allah da Annabi, a je a ƙwace makaman da ke hannunsu, a je a ƙwace makaman da ke hannunsu. Ya za a yi dan ta'adda ya sa uniform ɗin soja da yaran shi duk sun sa uniform ɗin soja? Wannan ba cin mutunci ma ƙasa ba ne ba? Ya harɗa ƙafa yana cewa wai an ci amanar su, gwamna ya ci amanar su, chairman ɗin local gwamna ya ci amanar su. Waye ya ci amanar shi? Shi waye? Shi waye? Can aka ci amanar ka wai a mene aka ci amanar ka? A mene wai? Dan ta'adda ne yake faɗa wai gwamna ya ci amanar shi. Da Allah da Annabi, mai girma shugaban ƙasa, wannan aikin ka ne da sababbin hafsoshin sojojin Najeriya da aka canja. Da Allah ku miƙe tsaye ku yi aiki, ku diran ma wayannan mutane. Wayannan mutanen ba wai suna da hankali ba ne ba, ba su da hankali kwata-kwata, wallahi ba su da hankali, ba su da hankali. Duk mutumin da zai zo ya zauna har da kafa yana faɗa ma ƙasa kamar Najeriya irin wayannan kalaman, bai kamata a ce kun ƙyale shi ba. Ya kamata a ce an kama shi, an ji meye da an kama shi. In ma asibitin mahaukata za a kai shi, a je a kai shi. In harbe shi ma za a je a harbe shi, saboda irin wayannan mutanen ba su da amfani. Ni bindigogin da na ga sun riƙe ne fesa ne wannan bidiyon ba, bindigogin ne sun bani tsoro ba. Ga ya sa uniform ɗin soja, ya riƙe microphone yana magana, shi ga boss. Da Allah ya Annabi, wannan abun kunya ne, abun kunya ne ma ƙasa mai girma irin Najeriya haka. Malam, mun gode maka, Allah saka ma da alheri, Allah saka ma Dr. Ahmad Gumi da alkhairi. Tun ga gashi na yanzu ya ji ya zauna da wayannan mutanen, ya ba su shawarwari, ya musu wa'azi. Amma dai fa ku sani, wannan fa bare ya aiki ba. Wayannan mutanen daƙiƙai ne, jahilai ne, ban san Allah ba. Su kawai wayannan mutanen a je a same su, a ƙwace makaman da ke hannun su kurin, a kuma ba a toshe duk wata hanya da za a kawo musu makamai. Kuma maganar wani kuna ɗaukan fansa, ku ɗauki fansa mana iku iku. Ba ku kai faɗan ku ba Fulani a cikin daji, waye ya kora shanu? Waye zai saci shanu? Ba Fulatani ne zai saci shanu ba, wani Bahaushe ko wani Bakatafe ko Inyamuri zai sata muku shanu. Ko kai sata satan shanun ku iku iku. Yanzu kuma ku ce kuna ɗaukan fansa ɗin ku a wannan maganar banza ne. Kuna da wata ajanda a ƙasa dai, amma ba wai magana wai satan shanu ba ne kuna ɗaukan fansa. Akwai wani dalilin da yasa kuke wannan abin. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya a cikin ƙasar mu. Ubangiji Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Wayannan kuma Fulani, da Allah a yi gaggawan declaring ɗinsa a wannan ne terrorist, saboda to wayannan terrorist ne. In ba terrorist ba, ba wanda zai riƙe irin wayannan makaman. Allah ya ba mu zama lafiya a ƙasar mu. Malam, mun gode maka, Allah saka da alheri. Malam, mun gode.